Samu kana karatu amma fuskanka ya canza. Me ke faruwa?
Kamar yaya?
To ko kasuwancin ne dai aka ɗan samu wani akasi a cikin shi ne?
Wannan kasuwanci sai godiya, alhamdulillah.
To kuma ya na zo ban same ka yadda na saba samun ka ba. Na same ka fuskanka ya canza, da ganin fuskanka akwai damuwa.
Wannan ba wani dai labaru ne nake dubawa haka game da ainihin ita masu shuhada.
Alhaji, mu'assasatu shuhada an sake samun wasu shahidan ne?
Domin yanzu a halin da ake ciki, aiki masu shuhada duk aiki idan ka riga ka fara shi kana cin ƙarfinsa, za a waye gari an kawo ƙarshensa.
Gaskiya ne.
Ita masu shuhada ba haka al'amarin ta yake ba. Amma bar wata sista ɗin da ciki.
Ya Allah.
To haƙƙi ta wata ta kula da wannan cikin, a haife shi, a rene shi, a kula da shi har ya zama mutum.
Gaskiya ne.
Na wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Gaskiya ne.
Wanda a halin yanzu da ake ciki muna shahidai nan sama da 1000.
Ya Allah.
Muna da ainihin 'ya'yan shahidai sama da 2,000 da wani abu.
Gaskiya ne.
Muna da iyayen shahidai daga uwa zuwa uba wajen 1000 da wani abu. Matan shahidai yanzu muna 600 da wani abu.
Ya Allah.
To yanzu duka wannan ɗawainiyar su tana kan masu shuhada. To kuma a halin da ake ciki mafi yawa 'yan uwa ba su fahimci wannan haƙƙin ba ma da ake magana. Mafi yawa shahidan wanda suka gaskata ma alƙawari sai kaske dama su ne suke da kumaji da fahimta. To yanzu aiki na ƙaruwa, biyan haƙƙin shuhada ɗin yana raguwa.
Yana rauni. Ya Allah.
Wanda yanzu haka ga sallar nan ta layya tana tahowa. Dama fatun layya suna taimaka mana gayan gaske.
Gaskiya ne.
Saboda 'ya'yan shahidan nan wasu na jami'o'i, wasu ma na ƙasa suna karatu. To idan ka duba ko da a ce school fees nasu kawai a term, in an gaya ma ƙwaƙwalwarka za ta buga abin da ake biya.
Gaskiya ne.
To yanzu gashi an ƙara samun shahidai, aikin ya yawaita, ya sa magana da sallar layya ɗin nan ta zo. Dama wannan fatu da ake ba da suna ɗan taka rawa sosai. To shine muke so da a ce 'yan uwa za su fahimta.
Gaskiya ne.
Kowane ɗan uwa ko da ya biya haƙƙin shuhada, wannan layya ɗin nan da ake yi, aƙalla dama duk ɗan uwa ya san da wannan. To sai nake ganin ko da ɗan uwa bai yi layya ba, ya duba cikin maƙwabta da 'yan uwa da abokan arziki.
Gaskiya.
Dama dai ita wannan fata ta layya dama dai akan ba da sadaka ne.
Gaskiya.
To shine muke so kowane ɗan uwa ya fahimci wannan. Aƙalla ya sa maka cewa kai ni ko sai na samo mu a fatan layya in Allah ya yarda. Ko da mutum bai yi layya ba.
Gaskiya.
Dama ɗan uwa zaunanne ne, idan ya layya zai kawo wannan fata. To fatan mu kowane ɗan uwa ya ji lallai akwai buƙatar in kawo wannan fata. Akwai ɗan uwana, akwai yayana wanda suna tausaya ma wannan harka. Ina sa ran idan na je na tambaye su za su ba da. Da haka gaskiya 'yan uwa inda ya kamata kowane ɗan uwa da zai ya kama masa fata aƙalla.
Gaskiya.
To idan aka tattara in ka duba adadin 'yan uwa aka ce kowa ya kawo fata ɗaya, to Allah da wannan fata ɗin ta za ta rufe mana wasu matsaloli da yawan gaske.
Ya Allah Alhaji, to Allah shi ba mu mafita. Da 'yan uwa za su gane wannan abin ai mai ma sauƙi ne. Ko da mutum bai yi layya ba, kuma maƙocin shi ko wani ɗan uwan shi bai yi layya ba wanda zai iya sadaukar mishi da fatan. Ni ina ga 'yan uwa ko kan kanka ba sai ka je bara ka je ka siyo fatan layya ko ɗaya ba ce ka je ka kai ma mu'assasa, kaga ai za a ƙaru. Da ya zama an samu tilin 'yan uwan da ba su yi layya ba kuma sai ya zama ba fatan layyan.
Ƙwarai da gaske.
To amma yanzu sai mutum ya je ya siyo da kanshi sai ya zo ya kawo mu'assasa, kaga sai ta ƙara samun abubuwan da za ta ci gaba da gudanar.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Musamman suna saida ta fatan a kare sai ki ji kaza, amma idan muka tattara mu muka yi can kamfani tana ɗan yin daraja.
Ka gani? To, eh, tana yin daraja. To ka gani wani ma ana bashi shi kyauta bai ma san abin da zai yi da shi ba, da ka bashi kuɗi ƙalilan zai baka fata.
Lallai 'yan uwa ƙwarai da gaske. Lallai akwai tsare-tsaren da aka yi, wuraren da za a kai. Akwai markazozi na 'yan uwa ko ina.
Haka.
To ana akwai masu aiki sannan suna karɓa. Sannan akwai wakilan mu'assasa suna nan su ma suna karɓa.
Okay.
Kai in ma dai mutumin gari ne, idan ma ya ga ɗan uwa kawai ya bashi.
Okay.
In ma ba akwai lambar waya a jikin wannan pamphlet da aka rarraba ma al'umma.
Eh, kaga shi kenan ma da an kai markas a saƙon ya kai.
Da an kira shi kenan. Insha Allah, kamar waɗanda suke nesa ɗin nan wanda kawowa markas ɗin ko ba samu ganin wakilin mu'assasa ba, to abin da ya kamata in aka bar ta haka nan za ta lalace.
Okay.
To sai a buɗe ta ɗan shafa mata gishiri, yadda in an sa gishiri za ga ba za ta lalace ba.
Eh.
Amma aka bar ta a ba ta komai insha Allah.
Okay, da an sa gishiri ba ta lalace.
Amma kan idan aka sa ta a leda aka aje, kafin sawa ma ta lalace.
Eh. Eh.
In aka kawo kuma za ta rabi sauran ta lalata.
Eh, haka.
Wannan shine abin da ke faruwa.
Gaskiya al'amarin shuhada wani al'amari ne mai girman gaske. Saboda ka ga dai nan duka mun gurin mu shahadan nan ne ko?
To fatan mu dai Allah ya bamu ikon abin da zamu tallafa ma iyalan shahidai, saboda kaga ko ta janibin karatun su, idan kawai ya zan an kwanta ne ba a iya musu wani ƙoƙari, to zaka ga karatun yaran ma ya samu rauni. Sannan kuma musamman zaka ga waɗanda aka tafi aka bar su da iyali, an bar su cikin damuwa sosai. Zaka ga yau da gobe ma lalurorin yau da gobe, to in ba irin wannan ai ko mutum zai ji damuwa sosai. Saboda haka fatan mu dai to Allah shi tausaya mana kuma ya jibinci lamarin mu, kuma mu ma Allah ka ba mu shahadar nan, ka sanya mu riski shahidan mu, sannan kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon abin da za mu ma iyalan shuhada, saboda gaskiya wannan abin yana da girma sosai.
Yana da girma ko ba komi, shi kin san Malam Bashir sai tauna masu shuhada kuma ya ɗora wannan haƙƙi.
Gaskiya ne.
Kuma duk shekara yakan ce ni ganawa, ya ce kuma dukkan ɗan uwa iyalan shahidi suna da haƙƙi a kansa.
Gaskiya ne.
Yanzu ni abin da ya fita da min hankali, idan kana tare da ɗan uwa ya zama na Allah ya zurta shi da shahada, da dai za ka yana kula da 'ya'yansa, kai su makaranta, ilimin su, komi da komi. To idan aka 'yan uwa ba su ɗauki matakin da ya dace ba, za a waye gari iyalan shahidai ba za a biyan kuɗin makarantar su ba.
To Allah kar ka nuna mana wannan lokaci gaskiya. Gaskiya lokacin mutum ya riski wannan lokacin to bai ma san yadda zai kasance ba.
Akwai larura gaskiya ba 'yan karama ba, saboda yanzu hatta shahidan yanzu akan ce duk shahidi yakan ziyarci makusantansa. Da yawa tarihi ya nuna to abin da nakan ji matsoro, kaddara shahidi ya kawo ziyara sai iske gidansa misali ana cin garin kwaki da manja, zai ga kamar an ci amanarsa. To akwai buƙatar gaskiya 'yan uwa su fahimci wannan haƙƙin da ke kansu. Da 'yan uwa sun fahimta sun yadda sun biya, ba mu da wata matsala. Alhamdulillah muna da adadin da 'yan wanda inda kowa ya biya to ba za a samu matsala na tafiyar da iyalan shahidai ɗin nan ba. Amma gaskiya a daidai da ana hannu baka hannu kwarya, daga kowane lokaci ana cikin larura. Sai dai fatan Allah ta'ala ya taimaka mana, Allah ta'ala ya sa 'yan uwa su fahimci abin da ake kiransu a kai na ɗaukar nauyin da suka yi ma Allah ta'ala alƙawari. Kin ga yanzu misali abin da ya shafi sistoci wajen biyan haƙƙi ɗin nan, wasu wuraren sistoci sukan zama 'yan tauro wajen biyan haƙƙi nan. To kin ga yanzu abin da ya kamata ya hau kanki, duk wasu 'yan uwa da abokai da makusanta wanda ake tare, ki riƙa waye musu da kai, haka za a yi ta haƙuri har Allah ta'ala ya sa su fahimta. Tunda sistoci suna da yawa a cikin harkar In ka duba adadin su da yawa.
Insha Allah. Muna da yawa sosai.
Yawwa.
Inda kowace za ta sauke haƙƙinta za ka ga
To kin gani sosai sosai.
Su shi wannan haƙƙin misali kamar mutanen da za ka ga ba 'yan uwa ba ne amma suna da son yin abin da zai zama sadaka ko wani abu. Mutum na iya jan hankalin su kansu ba da wannan haƙƙin shuhada ɗin?
To ba marayu ba ne. Manzo Allah ce wanda ya shafi kan maraya, ma'ana mujarrabi ya ji tausayi, ya ce ni da shi ka hata ni, haka ne wannan yatsun guda biyu a aljanna. To ina ga ɗan shahidi wanda ya gaskata ma Allah ta'ala alƙawari, aka kashe shi saboda Allah, wanda ma baban shi zawo da amai ya kashe shi, ko haɗarin mota ko shekaru, mujarrabin maraya aka ce wanda ya ji tausayin maraya, manzo Allah ce ni da shi ka hata ni, haka muke aljanna. To ina ga kuma ɗan shahidi wanda babansa kashe shi aka yi ba bisa wani dalili ba, sai dan ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To in ka ba da gudunmawa ga wannan, ai ƙarshen maraya ke, ai an kure. Fatan mu dai kowa na iya bada ƙwarai da gaske, tunda ana batun marayu ne. Ku isar da wannan saƙon ko ina. Insha Allah. Allah ya taimaka.
Kin san wani abu?
A'a.
Wallahi kuwa biki ga ɗinkin sallata ba. Wallahi in kika gan shi sai kin sha mamaki. Kin ga lasa-lasan da abban ya siyo mu? Wallahi
Wannan sallar dai abin dai ba a magana.
Sai kin gani, ke kin gansu kuwa suna da kyau wallahi, manyan lesussuka ne ya siyo. Manya-manya.
Gaskiya ki wannan sallar za a ɗan je a yi chilling sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Hauwa Salisu Ibrahim. Ina mai kira ko jan hankali ga al'umma akan fatin layya da jan hankali akan cewa duk wanda ya layya ya sadaukar da fatin shi ga mu'assasatu shuhada. Domin faɗan manzo sallallahu alaihi wa sallam yana magana akan cewa duk wanda ya shafi kan maraya to yana da tarin lada a gare shi, bare wanda ya ciyar da maraya. Saboda haka mu ciyar da marayunmu da abubuwan da muka mallaka domin samun cikakken lada da 'yanci wurin Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Wa'idu. Ina kira ga ma'abauta layya da su sadaukar da fatansu ga ma'asasatul shuhada Domin taimakawa iyalan shahidai.